Tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya rasu yana da shekaru 95 a duniya. Ya rasu ne a Singapore inda yake karɓar magani. Robert Mugabe ya jagoranci ƙasarsa a tsawon shekaru 37, da farko a matsayin Prime Minister, sai kuma shugaban ƙasa. Daga baya ne kuma aka tilasta masa sauka a shekarar 2017. Ga rahoton Aliyu Tanko.
A karon farko, Robert Mugabe ya ceto ƙasar da ake kira Rhodesia daga mulkin wariyar launin fata ta tsiraru farar fata, amma kuma sai ya bige da taimakawa wajen maido da ƙiyayya, tashin hankali da kuma mulkin kama karya, abinda mutane suke ganin ya janyo wa ƙasar Zimbabwe hasara. Da fari, gwarzon Robert Mugabe ya jagoranci nasarar yaƙin sunkuru da kuma mulkin baƙar fata mai rinjaye, wanda ya sanadiyar nasarar zaɓen da aka yi bayan ƙasar ta sami 'yancin kai a shekarar 1980, inda kuma ya mayar da gwamnatin Ian Smith a matsayin abin dariya.
I, Robert Gabriel Mugabe,
Ni Robert Mugabe na rantse zan riƙe amana kuma zan yi biyayya ga dokokin Zimbabwe, zan kuma haɗa kai da al'ummar ƙasar.
To Zimbabwe and observe the laws of Zimbabwe. So help me God.
A matsayinsa na sabon shugaban ƙasa a Zimbabwe, Mr. Mugabe ya ƙudiri aniyar tafiyar da gwamnatinsa ba tare da wani tashin hankali ba da kuma haƙuri. Kuma da farko, sabuwar ƙasar Zimbabwe ta riƙa samun tagomashi. Sai dai duk da shekarun da aka shafe ana mulkin danniya da kuma tashin hankali, hakan bai shafi manoma farar fata na ƙasar ba kan batun raba gonaki da ke janyo cece-kuce kamar yadda lamarin yake lokacin mulkin mallaka na Burtaniya. Burtaniya ta yi kamar bata san irin mulkin danniyar da Mr. Mugabe ke yi ba a lokacin da dakarunsa suka murƙushe abokin hamayya na kabilar Ndebele da shugabansu Joshua Nkomo. A wannan lokacin dai an ci gaba da yabon Robert Mugabe a matsayin ɗaya daga cikin shugabanni waɗanda za su yi tasiri a Afirka a nan gaba, duk kuwa da cewar akwai ayar tambaya akan tsarin demokradiyyar da yake bi. Amma kuma dusashewar hasken tauraronsa da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar suka tilasta wa Robert Mugabe ya ɗauki wasu matakai domin shawo kansu. A shekara ta 2000 ne da ya ƙaddamar da sauye-sauye na tsarin rabon filaye wanda ya jawo cece-kuce, inda ya kira ga magoya bayansa su ƙwace gonaki 4,500 da ke hannun manoma farar fata. Magoya bayan nasa dai sun ta kai hari kan manoma da kuma ma'aikatansu baƙaƙen fata. Amma kuma baƙaƙen fata 'yan Zimbabwe ne suka fi shan wuyar tsarin na hauhawar farashin kaya da matsanancin rashin aikin yi da ƙarancin abinci a wasu sassan ƙasar da kuma bugu da ƙari gallazawa abokan hamayyarsa. A nasa ɓangaren, Mr. Mugabe ya ɗaura laifin matsalolin akan makircin ƙasashen yamma na yunƙurin kifar da gwamnatinsa saboda ƙoƙarinsa na gyara ɓarnar da turawan mulkin mallaka suka yi. An yi cin zarafi sosai a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a shekara ta 2008, inda mayaƙan sa kai masu goyon bayan Mugabe suka yi farautar magoya bayan jam'iyyar MDC, inda suke azabtar da su, suna yi musu fyaɗe da kuma kashe su. Duniya gaba ɗaya ta yi Allah wadai da zagaye na biyu na zaɓen da kuma yadda Mr. Mugabe yana ce sai ya ci gaba da makalewa akan kujerar mulki. Duk da cewar daga ƙarshe an tilasta wa Mr. Mugabe raba iko da babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar MDC Morgan Tsvangirai, inda Mugabe ya ci gaba a matsayin shugaban ƙasa yayin da Tsvangirai ya zama Prime Minister. Sai dai kuma sabuwar gwamnatin haɗin kan ta fuskanci matsaloli na rashin yadda da juna da kuma zargin jam'iyyar ZANU PF da amfani da tashin hankali da kuma rashin mutunta yarjejeniyar raba iko.
There is so much this country has gone through.
Ita ma jam'iyyar MDC ta samu raguwar magoya baya sosai saboda abin da wasu suka ce fadawar da ta yi cikin tarkon masu mulki. A zaɓen shekara ta 2013, Mugabe ya lashe zaɓe inda jam'iyyarsa ta ZANU PF ta samu rinjaye. A yayin da jam'iyyar MDC ta Tsvangirai ta ce an tafka maguɗi sosai.
Excellencies, ladies and gentlemen, comrades and friends.
Mugabe ya hau mulki wa'adi na bakwai ne a lokacin yana da shekaru 89 a duniya. Kawar da mulkin turawan mulkin mallaka ya haifar da wasu shugabanni a Afirka waɗanda ake cece kuce a kansu, kuma Robert Mugabe na cikinsu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jam'iyyun adawa a Birtaniya sun amince ba za su goya wa Prime Minister Boris Johnson baya ba game da buƙatar suna gudanar da babban zaɓe kafin taron kolin da ƙungiyar EU za ta yi a tsakiyar watan Oktoba.
Amma Firaminista ya ce jam'iyyun na tafka kuskuren siyasa wanda ba a saba ganin irinsa ba. Papa Roma Francis ya isa babban birnin ƙasar Madagascar a wani ɓangare na ziyarar da yake ta kwanaki 6 zuwa nahiyar Afirka. Ana tsammanin talauci da rashawa da muhalli su ne manyan abubuwan da Papa Roman ya fi damuwa da su a wannan ziyara da yake yi. Firaministan Sudan kuwa ya bayyana sunayen mutanen da ke cikin gwamnatinsa. An kafa gwamnatin ne a wani ɓangare na yarjejeniyar raba iko ta shekaru 3 tsakanin sojoji da kuma wakilan farar hula da kuma ƙungiyoyin da suka yi zanga-zanga. Cikin ministoci 18 da aka sanar akwai mata huɗu da suka hada da ministar harkokin waje mace ta farko kenan, Asma Muhammad Abdallah. Yankin Kashmir ya kwashe fiye da makonni 3 ba shiga ba fita bayan da gwamnatin India ta janye matsayi na musamman da yankin ke da shi. Wannan matakin ya shafi rayuwar yau da kullum ta jama'a a yankin, sannan sakamakon haka an soke ɗaruruwan bukukuwan aure. BBC ta gana da Hina Ruksar, wata amarya a Srinagar wacce ta kwashe wata da watanni tana shirin aurenta.
Wannan ita ce babbar rana ga rayuwar amare kuma an ɓata ta. Farin cikin da aka rasa a wannan rana ba zai taɓa dawowa ba.
Iyalan Hina da abokanta na iya ƙoƙari wurin nuna juriya a daidai lokacin da ake tunkarar bikin aurenta. To amma ko kusa ba zai kai irin yadda suka ƙudurci yin bikin ba.
Tuni na tsara yadda za a ƙawata wurin bikin, har ankon bikin mun fitar, amma kwatsam komai ya canza, babu abin da ya tafi yadda muka tsara.
Wannan lokaci ne na bukukuwa a Kashmir, to amma an soke gudanar da ɗaruruwan shagulgula tun bayan 5 ga watan Agusta a lokacin da aka hana shige da fice a yankin da kuma katse harkokin sadarwa. Kasancewar an rufe kasuwanni kuma sadarwa na matuƙar wahala, gudanar da bikin aure abu ne mai matuƙar wuya. Mahaifin Hina, Rukshar Ahmad, ya gayyaci mutane 800, to amma 60 ne kawai ake tsammanin zuwansu.
Mun so gudanar da biki cikin annashuwa da kaɗe-kaɗe, amma hakan ba zai yiwu ba. Haka za mu gudanar da bikin babu wani armashi. Akalla muna buƙatar masu dafa abinci 20, amma kawo yanzu biyu ne kawai muka samu.
Ga Hina burinta shine a ce ranar aurenta ta zama mafi farin ciki a rayuwarta.
Sam ba ni da wani kuzari da ya kamata a ce amare suna da shi. Kawai dai zan yi aure ne shi kenan.
Ba Hina kaɗai ce hakan ya faru a kanta ba, tashin hankali a yankin Kashmir ya ruguza shirin amare da dama kamar Hina.
To a